الحمد لله رب العالمين, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan haka, yan uwa musulmi masu kallon wannan gidan TV mai albarka na Aminci TV, ina mana gaisuwa ta musulunci da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadojinmu, musamman a wata mai albarka, watan Ramadan. Wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ubay bin Ka'ab shine sahibin kissar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi yana cikin Sahih Muslim mai lamba 810. Annabi suna tare da Ubay bin Ka'ab, sai ce masa: "Ya Abal Munzir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Ko ka san wace aya ce a cikin littafin Allah da ka haddace?" Shi ce ma'aka. Ka san wace aya ce a cikin littafin Allah da yake tare da kai wacce tafi girma? Ubayyu bin Ka'ab a cikin sahabbai waɗanda suke hafizan Alƙur'ani. Ko yaushe aka saka da Alƙur'ani, yana ko dai ya rubuta don yana cikin masu rubutu ga manzon Allah sallallahu, ko kuma ya zamanto an sanar da shi kuma yana riƙewa. Amma annabi ya ce akwai Ƙur'ani a wajensa. Sai annabi ya ce masa: "Ko ka san wace aya ce mafi girma a cikin Alƙur'anin da kake da shi?" Sai ce: "Allahu wa rasulu a'lam." Ce: "Ya manzon Allah, ban sani ba, Allah ne shine mafi sani, sai kuma kai manzansa." Sai annabi ya ƙara maimaita masa: "Ya Abal Munzir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Ka san kowace aya ce tare da kai cikin littafin Allah wacce take mafi girma?" Kawai sai Allah Ubangiji ya buɗe ƙirjinsa, sai ya ce: "Qultu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Ya karanta ta har zuwa ƙarshe. Ya ce: "Ayatul Kursi ce, ya Rasulullah, wacce ake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm." Ake siffanta Allah subhanahu wa ta'ala, ake girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani dangi na tauhidi, wani kala na girmama Allah subhanahu wa ta'ala da bayanin siffofin Allah da isan mulkinsa da ƙarfinsa da kyawawan da kuma cancanta sama tukun cewa shine kaɗai wanda ya cancanci abauta masa, babu wani wanda yake kusa da shi. Shine Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Shine alhayyu alqayyum, mai cikakkiyar rayuwa, wanda yake tsayayye kuma komai ya dogara da shi, shine alqayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Saboda cikar rayuwarsa ba bacci ko gyangyaɗi da yake ɗaukansa. Har zuwa ƙarshen ayar. Da ya faɗa haka, sai manzo Allah sallallahu ya ji daɗi. Ya ce sai annabi daraba fi sadri, ya bugi ƙirjina, ya ce man: "Wallahi liyahnika ilmu Abul Munzir." Ya ce: "Kai, ilimi ya tabbata abin murna a gare ka, Abul Munzir. Ilimi ya tabbata abin farin ciki a gare ka, Abul Munzir." Ma'ana ka sami ilimi mai kyau, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar maka da wannan ilimi, ya albarkace shi, ya faranta maka rai da shi. Ba fassarar ayar zan yi ba, amma mu kalli yadda a cikin wannan tambaya da amsa da maza sallama yake wa sahabbansa, wacce take nuna damuwarsa da koya musu ilimi, da ɗora musu ilimi, da tabbatar da ilimi ainihin a kirazansu. Annabi ya tambaye shi ya maimaita: "Me ka sani game da Alkur'ani mafi girma cikin ayoyinsa?" Har sau biyu. Kuma cikin ikon Allah da rahamarsa, annabi bai koya masa ba, ba a taɓa rawaito wani hadisi annabi ya ce ita ce mafi girma ba illa wannan hadisi. Kuma sai ga shi ya ce ita ce Ayatul Kursi, kuma annabi ya tabbatar da shi Ayatul Kursi ita ce aya mafi girma a cikin Alkur'ani. Me a cikin Ayatul Kursi? Abin da muka faɗa, tauhidi, kaɗaita Allah, girmama Allah, ƙaunar Allah, kambama siffofinsa. A cikin wannan sura, a cikin wannan ayar, abin da ke cikin ta kenan: la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Waye ya isa gaba ga Allah subhanahu wataala ya ceto in ba Allah ne ba shi izini ba? Ya alamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Ya san komai, babu kuma wanda ya isa ya san wani abu na ilimin sa illa bima sha. Ba wanda ya san gaibu sai abin da ya dan bincina. Sai abin da ya bincina. Ma'ana Allah shine komai na isa, na girma, na ɗaukaka, na kyau, na banƙawa, na ban sha'awa, shine Allah subhanahu wataala. Wannan abin da ke cewa kenan. Shi yasa aka ce a karanta ta kullun da safe, a karanta ta da yamma, a karanta ta bayan salloli, a karanta dan za a kwanta bacci. Duka wannan guwaran Annabi sallama ko dai an je a karanta ko kuma ya ce ma a karanta a wannan lokutan. To babu ayar ta kai ta. Akwai abin da ka Qur'ani? To kuma a Qur'ani in zaka ɗauko aya aya, gaba gaba da ake ce mata aya a Qur'ani, ba mai daraja irin ta. Me yasa? Saboda girman tauhidi. Kuma ya aka yi Abul Munzir Ubay bin Ka'ab ya gane wannan karatun? Saboda yadda yake jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan magana akan tauhidi, yana faɗin kaɗaita Allah, yana kore yi wa Allah kishiya, ko rena Allah, ko yin wani abu na ainihin nuna cewa akwai wani wanda ya isa ba Allah ba. Duk karatun Annabi sallama da bayanansa akan haka ya fi rakkazawa, akan haka ya fi nanatawa. A to ai ka san wata ayar ma ko wata tambayar ma da Annabi sallama ya yi, yake cewa ɗaya daga cikin sahabbansa yake ce masa, zan gaya maka wata sura mafi girma a cikin Alƙur'ani. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci, ya ce, ya Rasulullahi, ka fa ce ba za ka gaya mun sura mafi girma a cikin Alƙur'ani? Sai Annabi ya ce masa, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, zuwa ƙarshen ta. In kana neman sura mafi girma a cikin Alƙur'ani, ta tauhidi ce, ita ce Fatiha. Yabo da godiya da jinjina da kirari da kamala shine ma'ana alhamd lillah, sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, sufofinsa sun tabbata, ar-rahman ar-rahim maliki yawmiddin, sarki maliki yawmiddin a ɗaya kira'a, sarkin ranar alkiyama. Kai kaɗai muke bautawa Ubangiji, iyyaka na'budu, kai kaɗai ka cancanta, kai kaɗai ka isa a bauta maka, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimako a wajenka. Ba wanda ake neman taimako a wajensa sai Allah subhanahu wata'ala, ba manzo ba, ballantana wani manzo. Iyaka ma'anarsa dukkan malaman larabci sun haɗu kan cewa yana kore komai, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Sai kuma aka yi addu'a, Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya, hanyar mutanen kirki, ba batattu ba, ba kuma wanda suke kaya fushi da su ba. Batattu jahilai wawaye kamar kiristoci, haka annabi ya fasara. Wanda aka fushi da su kuma wanda suke sun san ilimin amma sun kasa riƙewa, sai son zuciya, sai ƙoƙarin batar da mutane kamar Yahudawa da halaka al'umma. To akwai malamai wanda suke batattu wanda ba su san daidai ba, akwai malamai wanda suke sun san daidai amma sun ƙi su bi shi. To kullum sai mun nemi roƙon, sai mun nemi tsarin Allah ya kiyaye mu daga fadawa a cikin hanyarsu. Kaga sura mafi girma alhamdu, tauhidi. Aya mafi girma ayatul kursi. Sannan wata rana manzon sallama, shi ma yana cikin sahihain, annabi ce ihtashidu, na cikin sahih Muslim, ku taru, ku taru, ku taru, fa inni sa'aqra'u lakum thuluth alquran, zan karanta muku ɗaya bisa ukun alqur'ani. Sahabbai suka tattaro, suka tattaro. Annabi sallama sai ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai annabi ya shiga gida. Sai sahabbai suka dinga cewa, a to annabi sallama wata buƙata ce ta tashe shi, bai karanta mana ɗaya bisa ukun alqur'anin ba, bari ya dawo. Annabi sallama ya dawo ya gansu inda suke, inda ya tafi bisu haka suke a zaune. Ce ka ce za ka, suka ce masa ka ce za karanta mana ɗaya bisa ukun alqur'ani. Sai ce ai qul huwallahu ahad hiya thuluthul qur'an, ko ta ajilu thuluthul qur'an, daidai take da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Me ya cikin qul huwallahu ahad? Tauhidi, girmama Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk inda aka je aka dawo musulunci baya tabbata, ba za a samu daraja da kima da falala, ba za a samu dace da siratul mustaqim ba sai an yi tauhidi, sai an kaɗaita Allah. Babu wani saƙo a Qur'ani da ya fi wannan. Mafi girman aya a Qur'ani tauhidi, mafi girman sura a Qur'ani tauhidi. Surar take ɗaya bisa ukun Alƙur'ani gaba ɗaya aya huɗu ce kawai, Amma ta yi daidai da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani, ita ma tauhidi. Saboda haka ɗan uwa, mu girmama Allah, mu kaɗaita Allah, mu ƙyale kowa baya ga Allah subhanahu wata'ala. Kowa bawa yake, kowa baya ga Allah bawa ne, sunansa bawa, duk girmansa. Falalarsa shine ya samu kusanci da Allah, Allah yana ƙaunarsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falalarsa kenan. Saboda haka in ana zancen Allah, ana zancen wanda babu kamar sa subhanahu wa ta'ala, walam yakul lahu kufuwan ahad. In ana zancen bayi, to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wajen tauhidi da bauta da roƙo da bara da tawakkali da nema, Allah ne kaɗai. Duk wanda ba shi ba sunansa bawa yake ga Allah. Wa ashhadu Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Haka muke cika sallah. Allah Ubangiji mu ma cika mana da kyakkyawa.